Assalamu alaikum jama'a. Sunana Binyamin Umar, host ɗinku na B&B Voices. A yau muna tare da babban bako Alhaji Umar Abubakar Ingawa, Shashirin Dambo. Muna ma barka da zuwa, Shashirin Dambo.
This is B&B Voices.
To, muna maka barka da zuwa, ranka ya daɗe Shashirin Dambo. Shashirin Dambo Alhaji Umar Abubakar yana ɗaya daga cikin manya-manyan mahayan cikin birnin Katsina, wanda daga cikin shirin da suke yi su fita a cikin birnin Katsina shine ya ja ga har Sarkin Fulani ya ba shi wannan sarauta ta Shashirin Dambo. To, Shashirin Dambo, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin discussion ɗinmu directly. Mun gayyato ka ne saboda mutane su san yau me sarauta kuma me muhimmancin sarauta.
To masha Allah, wannan topic ne ba ƙarami ba, babba ne. Ita sarauta magana ce mai faɗi, sai mu kai gobe ana yin wannan magana akan sarauta. Amma za mu ɗan faɗi takaitacce ko kuma kaɗan daga cikin muhimmancin sarauta. Sarauta ta samo asali ba tun yanzu ba. Asali ta samo tun tali-tali. Ba mai ce maka yanzu ga shekarun da sarauta ta karance kenan. Sarauta tana da asali, tana da tushe kala daban-daban. Kaɗan daga cikin asalin da ta samu tun zuwan Shehunmu Shehu Usman Dan Fodiyo, Allah ya saka mashi da alkhairi kuma Allah ya yarda da shi. Shi ne musabbabi ko kuma shi ne asalin wanda ya asasa sarautu a ƙasar Hausa. Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne wanda yake assigning, yake umarta ya tura wane, ya tura cikin ɗaliban shi, ya tura wane, ya tura wane, ya tura wane, ya ce yau gashi na tura ka wakilci gari kaza, na tura ka wakilci gari kaza. Ina iya cewa daga nan sarauta ta samu asali. Duk in Shehu Usman Dan Fodiyo tura ka, to wannan a wannan lokacin kai ne sarki na wannan lokaci. Kai za ka ci gaba jan ragama tafiyar da al'amura na masarautu na wannan gari. Ba da bayan haka za ku zo da tsare-tsare na masarautu. Alhamdulillah, mu al'adarmu tana tafiya da addininmu. Za ka cewa bambancin mu da addininmu kaɗan ne. Za ka cewa duk masarautu, duk gidan sarauta da ka je, za ka iske cewa suna da nasu tsarin, suna da nasu irin tafiyar da suke tafiyar da al'amuransu. Amma kuma za ka cewa abubuwan bambancin su da addini kaɗan ne. Hausa da al'adar Hausa da addininmu suna tafiya ne kai da kai. Bambancin su kaɗan ne. Kaga nasara ɗaya kenan. Ta biyu, muhimmancin ta a al'umma kenan, a cikin al'umma. Na ɗaya, game da shiganmu da muke yin ta ta al'adance. Sarauta ita kawo wannan shiga yadda muke shiga ta zamantakewa da gobe. Can baya kafin zuwan sarauta, za ga cewa yadda ake shiga, kila wani ganye ma ake sa ana rufe jiki, ko wata fata ake sa ana rufe jiki, ko kuma makamantan haka, maza da mata ana fiddo tsiraici, kowa na yawo yadda ya ga dama. Amma zuwan sarauta ita ta kawo abubuwa wanda zaka ga cewa mai shiga ta canja. Za ga cewa saraki ko kuma ɗan sarauta ko kuma wani basarake, za ga cewa shigar shi ta bambanta da wancan wanda ba basarake ba. Za ga gani in za ka je ganin sarki, kai ba sai an ce ma ba. In misali za ka je gidan sarki nan Ƙofar Soro, za ka shiga gidan sarki, ba ka zuwa ka sa jeans da t-shirt ko ka sa wani crazy jeans ka ce za ka shiga wurin sarki.
Sosai. Yanzu ko bakanike aka ce sarki na kira.
Sarki na neman makaniki.
Duk dattinka.
Jiya da ke a cikin datti akalla sai ya sa ko jallabiya ce.
Sai ya je ya canza.
Kuma sai ya sa ko da shi da kwakwaci ya sa, ba ma sai ya rawani ba. To wannan ɗaya daga cikin kamala ce da sarauta ta kawo. Kuma shi kanshi wannan nasara ce. Yanzu addinin ka bai koyar da kai wani abu?
Haka.
Kaga magana ta can baya ta dawo.
Tana tafiya da sarauta tana tafiya da addini.
Yau tana tafiya da addini Yauwa. Kaga wurin sarki ma kenan. To ina ga in zaka je, misali zaka je ka gaisa da zaka gana da ubangijinka. Kaga nan ma akwai wanda za ga cewa suna kuskure wanda bai kamata ba. Don haka mu tsare addinin mu, mu kuma riƙe al'adar mu.
Ka fahimta? Mu riƙe al'adarmu.
Tabbas.
A ba da baya haka, abinda sarauta ta ƙara kawowa game da tafiyar da abinciccika. Misali a ce ta harkar noma. A yadda na sani da, duk da ba mu rutso wancan lokacin ba, daga masarauta ake tsara yadda za a yi tafiyar da al'ummar, yadda za a tafiyar da abinci. Misali a ce na harkar noma, akwai rumbu wanda kowa yanzu Katsina muna da sarauta rumbuna. Rumbu ne na gidan sarki. Duk abin da za a aje yana daga cikin ɓangare na masarauta. Masarauta ke hiddo iri, ita ke hiddo iri ta raba wa talakawanta, ta raba wa 'yan fadarta, ta raba wa waye da sauransu. A je a shuka ya zama iri, ya zama a sa iri ya zama shuka ya hito a girbe da sauransu, a raba wa al'umma. A ganin ma wani muhimmanci ne da fa'ida ta masarauta, ta na sarauta.
Tabbas.
Yawwa. Ba da bayan haka sai game da karatun Muhammadiyya. Masarauta da can aka san cewa sarki shine limamin gari, kuma shine alƙalin gari, kuma shine ke jagorantar al'ummar garin gaba ɗaya.
Tabbas.
Kaga in ba addini ba za a samu wannan ba. In ba ilimin addini ba za a samu wannan ba.
Tabbas.
Kai ne alƙali. Ta ke hukunci sai da ilimi. Sai ka sai da zaka doka da ta taho, hadisi ne ko aya, kai quoting ɗinta ka zartar da wannan hukunci.
Hukunci.
In baka sani ba, ba da zaka
Ba yadda za ka yi shi, wannan haka yake.
Ka ganin ma muhimmanci ne da martaba sarauta. Ba da bayan haka, tafiyar da addini a cikin ɓangaren sallah, shi da limamin gari. Ka gaya min taya za ka yi limanci baka da addini, baka da ilimin addini?
Baka da Babu shi.
Ba da zaka
Babu shi. To shi ma mutum ya yi kamsa salawatu, sallar juma'a ba ta yi ba.
Ba ta yi ba. Saboda me? Sai kai huɗu ba.
Dole.
Kuma huɗu ba da wasu ake, da Hausa ake ta dole da cewa an samu a ci gaba.
Ci gaba.
Malamai na cewa za a iya yin huɗu ba ta hanyar a yaren da al'umma ke ji. In Hausawa kake cikin su, kai masa huɗu ba da Hausa ta wadatar. Abin da ke buƙata dai saƙon ya isa inda ake so ya isa. To alhamdulillah za ka iya huɗu ba da Hausa, amma unlike before, dole da Larabci ake yin huɗu ba.
Haka.
Kaga Larabci kuma baka yi shi ne sai ka san shi, tunda ba yarenka ba ne ba. Sai ka je ka koyi.
Wato Shashiri, kana magana da passion na sarauta akan yadda kake magana da ka gani mutum zai fahimci kana magana tiryan tiryan. Yaushe kai developing, tun yaushe kake da abin nan, wannan ya za a ce kishin kenan ko so na sarauta?
To alhamdulillah Wannan kishi na sarauta, ka san mutum bai samu kanshi. Hakanan baka zuwa baka samu kanka cewa kishin sarauta, a'a, dole sai an samu tsatso, ma'ana jini na wannan ɓangaren na sarauta. To alhamdulillah, ka san ita sarauta dama daga tushe take farawa. Daga mai unguwa zuwa dagaci zuwa hakimi zuwa sarki. To alhamdulillah mun faro daga tushen. Mun faro daga a mahaifata, ƙasar Ingawa. Mahaifina shine kakatin kakana shine sarkin fada na sarkin Fulani Dambo.
Allah sarki.
Ya zo wan mahaifina ya anshi wannan sarauta bayan rasuwar ce, ya anshi wannan sarauta a matsayin shi na sarkin Fulani Dambo, sarkin fada na sarkin Fulani lokacin zamanin Allah ya ji rai sarkin Fulani Dambo a Marigani a Abubakar, sarkin Fulani, sarkin Fulani lokacin hakimin Ingawa a Abubakar. Shine dan ana ce mashi Damba Abu.
Dambo Abu.
Damba Abu. Lokacin ya mashi wannan zamani, kuma ya zo ya zamani da Damba Sule kakana.
Wato ita sarauta ashe Damba ake sawa farko.
Damban ake sa, a'a, ba Damba ake sawa ai da take sarkin Fulanin Dambo.
Eh, ina nufin in za a kira sunayen su, ta ka ce Damba Abu, sai ka zo ka ce Damba Sule.
Damba Sule.
Sai abin ya bambanta ga duk wani hakimi.
Sai a ce da ake kiran Damban ki fara zuwa farko.
Yawwa, sai abin ya bambanta, kamar sai a ce sarkin Maska ko amma ku kaga ku Damba, sai abin ya ƙara izza da isa.
Sai ta mai kamar sarauta Kuma da sarauta take sarkin Fulanin Dambo. Saboda akwai sarkin Fulanin Dambo, akwai sarkin Fulanin Dangi, hakimin 'yan tumaki.
'Yan tumaki.
Shi ne sarkin Fulanin Dangi.
Haka ne, Sarkin Fulanin Dangi.
Shi kuma sarkin Fulanin Dambo, saboda in baka bambanta ba za ka iya kuma da ita kake magana.
Ta
Amma in ka sa Damban nan, an san da Ingawa kake. To dan ai cutting abin, a rage ma abin tsawo, ko sai ake sa Dambo.
Dambo.
Sai ka ce Damba Ibrahim, Damba Abu, Damba Sule, da yanzu take hannun Damba Tukur na biyu.
Tabbas. So yanzu ita har yanzu wannan sarauta ta sarkin fada tana nan cikin gida?
Tana nan har yanzu.
Masha Allah.
Yayana wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya da shi, shi ne yake sarkin Fulani, shi ne sarkin fadan.
Sarkin fada.
Sarkin fadan.
Sannan kuma sai kuma ga ka kai ma.
Ga ni kuma sai aka raba abin, sai aka bashi sarkin fada, ni kuma aka bani Shashiri.
Kaga sarauta kun ma ƙwace, ana iya cewa ma kun ƙwace da
A ba ƙwace, a ba mu ƙwace ba, da saura dai.
Tun da kusa ne kuna da yanzu kuna da title har guda biyu cikin gida.
Ƙwarai.
Masha Allah.
Ƙwarai.
To, abu na gaba da za mu tattauna a kai yanzu, wanda za a iya cewa a gari da birane manya-manya da inda dai ake ba sarauta da al'ada muhimmanci, shine taka ango. In ka kai ka isa ka yi izza, wanda tun a lokacin da da akwai shi, sai kuma abin ya ɗan zo, za a ce ya ɗan yi sanyi ne. To yanzu in ka kai ka kai taka angon, to ya hidimar taka ango, ina ta samo asali? Shin da 'ya'yan saraki ne kaɗai ke yin taka ko sauran mutan gari su ara? Ko ya abin yake?
To alhamdulillah, ka san ita harkar sarauta za ka ga cewa ɓangare biyu take tafiya, da ɓangaren gidan malamai da ɓangaren gidan sarauta. So duk inda sarki yake akwai malamin kusa da shi. Ma'ana malamin nan ƙila shine limami, kaga da tafiya guda ɗaya ce. To da gidan limamai da gidan malamai da gidan sarauta tafiya guda haka ake tafiya. Ɗaya bai taya ba ɗaya. To ɗan gidan malami za a yi mashi takan ango, ɗan gidan saraki za a yi mashi takan ango. Iyaka abin yanzu ra'ayi ne da kuma hali, ma'ana dama take badawa. In kana da hali, yadda abubuwa suka canza yanzu, rayuwa ta canza. Magana ce ta kuɗi. In kana da kuɗi za a iya maka. Amma me, sai in kana da ra'ayi kuma an duba, saboda yanzu akwai ƙungiya. Muna da ƙungiya tamu da take ta ƙungiya ce ta Horse Association, kuma sarki shi asasa wannan ƙungiya.
Masha Allah.
Kuma sananna ce, tana da rajista, tana da komai da komai wannan ƙungiya ta dawaki. Dan in har za ka yi taka ango sai ka bi through wannan ƙungiya. Sun baka dama, sun baka approval, sun baka kuma ƙa'idojin da suke so kai amfani da su a wannan takan angon. Su za su ma sun ga dama su tsara masu ce ma hanyar da ko gidan ko ta gidanku za ta bi, za a ce ma hanyar ba a wannan hanyar ba a bi Kasantuwar cewa ana buƙatar abin ya tafi cikin tsari.
Ba. Cikin tsari, tabbas.
To an ga dama a ce maka wannan hanyar da za a bi, kaga na gama kura ta gidanku ce. Kila kana so a bi ta gaban gidanku, a za a cewa a ƙofar marusa ce. Maybe kila akwai conjunction, akwai yawwa, akwai matsatsi, za a takura ma wasu, za a mai da sauransu. To an ga dama ana baka shawara. Ka gane, ciyaman zai maka magana mai daɗi, ya baka shawara, Allah hanyar da kai kamata a bi kaza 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 kaza, kai haƙuri, za a bi ta kaza. Zaka ji ba wani abu ba ne ba, iyaka dai kai da abin da ya buƙata a yi maka takan ango, kuma za a yi maka. Akwai tsari ake ɗaukowa tun daga farko. Akwai abin da ke ce mata tawaga tawaga. Tawaga farko za a ce su wane ne, tawaga farko su wa, ta biyu su wane ne, tawaga ta uku su wane ne. Wani kuma zai kasance cewa ango shine farko. Daga ango, daga makaɗa sai ango sai wasu, haka da tsarin. Wannan ƙungiyar dawaki suna taimakawa ƙwarai da gaske akan harkokin takan ango.
Magana da dama na so in kenan, shi ita tsarin shi mutum ke zama ya tsara abin shi cewa yau in na hita ni ne gaba, ko duka ana sa shi a hanya ne? Ku yanzu kamar association ɗin nan, kun ana ɗora mutum hanya ne cewa ga abin da zai yi, ga abin da zai yi, kai ne farko ko mutanenka ne farko ko abokanka ne farko?
Abin da ke faruwa, akwai abin da ke ce ma meeting. Ana ɗan gangami a zauna tsakaninka da ƙungiyar dawaki da mutanenka, abokanka da abokan arziki na gari. Za a yi meeting na farko, za a fidda a ce za a ba ku zaɓi. A ce duk wanda ya san zai yi tawaga to ya faɗi. Let's say Shashir zai yi tawaga. Zan ce zan yi tawaga. Shashir zai fito da makaɗa ko kuma zai fito da 'yan shantu ko kuma zai fito da 'yan algaita ko kuma zai fito da mutane kaza. Zan ce to a ban dama ni ne tawaga farko. Haka wani ma can zai buɗe baki, misali a ce Wambai zai iya cewa zan yi tawaga kaza. Misali a ce Wazirin zai ce shi ma zai yi kaza. Misali a ce zai ce wancan zai ce zai kaza, wancan zai kaza, duk za a ba kowa dama. An ga dama duka gaba ɗaya kowa ya faɗi zai yi tawaga. Sai a ce tawagan nan sun yawa. Amma ba katsewa za a yi ba, a'a, za a ce gaban ango za a sa tawaga uku ko tawaga biyu. Sauran tawagun suna bayan ango. Ka san me yasa? Saboda me? Ba a san duk in ka ce akwai tawagu da yawa gaba za a samu delay tafiya.
Kafin.
Kuma ka san normally da ake yin taka ango bayan la'asar ake yin ta.
Eh, haka.
To ƙarshe aka ce a bari a tawagan nan gaba da yawa, za a kai magariba ba a sauka ba.
Ango bai sauka.
Ango bai sauka. To wannan ɗaya daga cikin dalilan da yasa ake tsarawa, kuma ciyaman duk an gama shi zai approving duk abin da aka tsara. Kuma bayan nan akwai security issue. Za a je wurin police station. Duk wani ƙungiyar dawacin ƙungiyar ita ce wani abu. Shi yasa sometimes zaka suna ta complain, ai ba na zuwa a yi rijista wurin ƙungiya, ba na zuwa. A'a, ƙungiya tana da amfani.
Tana da amfani, tabbas.
Tunda har sarki uban ƙasa ya yarda da ita, Kuma shi ya assasa ta, har ya ba su mota, ya ba su abin hawa.
A gaskiya.
Kaga ai ƙungiya yau za su je wurin security.
A magana ta ƙare.
Security ma suna zuwa wurin ba 'yan sanda kaɗai ba, za su je wurin 'yan sanda, za su je wurin civil defense, za su je wurin 'yan banga, 'yan vigilante, duk a fita da su.
Na masha Allah.
Wasu gaba, wasu baya. Sometimes suna zuwa haurar sauti. Kaga da aikin su Yau aikin To duk suna zuwa nan su clearing komi da komi ba tare da ka san ma an yi ba.
Saboda aikin bi ta titi. Masha Allah, gaskiya wannan.
To kaga wannan ci gaba ne, ba ƙaramin ci gaba. Wannan da ake abubuwan rampantly, ba tsari ba komai, haka ake yin shi. Sai ka iske dawakai gaba ya matsayi, dawakai baya ya matsayi, ana ta ma faɗa, ana ta faɗace faɗace, a yi faɗan ƙasa, a yi faɗan sama, ma'ana faɗan sama da faɗan ƙasa, ƙasa mutane na faɗa, sama ma kuma dawakai na yi faɗa. Amma yanzu an kawo tsari wanda duk an daina yin wannan abu. A suna tafiya daidai yadda ake so.
To cikin maganar da kai, ka yi maganar yadda association ke tsari. To daga cikin wannan tsarurrukan akwai in aka je, in ango zai sauka Shashiri, kaga ango ya tsaya ƙofar gida ko dai bakin hanya inda zai sauka misali, kaga ana zuwa kamar abin kamar zamiya gwanin sha'awa. Kaga matan unguwa da waɗanda dai ba su hau ba haka an zo ana ta bidiyo, kowa ya zo sai ban gaisuwa.
Ita zamiya ba ga ango kaɗai aka fara yin Sarki ake masa.
To. Sarki ake.
Ana ce mata jahi, ana ce mata zamiya, dai daga ce wanda ya san abin zai fahimta.
Na gane.
Amma wasu garuruwa suna ce mata jahi.
Jahi.
Yau za a koma daga wuri kaza a kawo sarki jahi, a kawo mashi zamiya. Mostly Katsina mun cewa zamiya, zamiya, zamiya.
Yau na ba fara cin jahi.
Yawa, to zamiya za a wannan baka to akan zamiya. Zamiya za a koma daga, let's say, a ce kamar yadda ake na sarki ran idi, daga wajen CPS police station ta Kangiwa. Za a tsaya duk hakiman da ke nan wurin, su ma hakiman ma su ma rukuni rukuni ne. Akwai hakiman karaga. Ka san me hakiman karaga?
A'a, yawwa.
Hakiman karaga hakimai ne wanda su ne king makers a turance.
Na gane.
Su ke naɗa sarki.
To kamar su ƙaura kenan, su ɗan ɗaka.
Yawwa, ka ma san su.
A'a.
Akwai ƙaura, shine farko.
Na.
Daga ƙaura sai 'yan ɗaka.
Na.
Daga 'yan ɗaka sai galadima.
Eh, na'am.
Daga galadima sai durɓi.
Na'am.
Ƙauren Katsina hakimin Rimi. Sai galadiman, sai 'yan ɗaka Katsina hakimin Dutsen Sai galadiman Katsina hakimin Malumfashi.
Musamman.
Sai durbin Katsina hakimin Mani.
Na'am.
To wannan su ne king makers, suna hakiman karaga.
Na'am.
To rukunin farko da ake fara kira kenan na jiya masu kawo hakiman karaga, su ake fara kiran farko in za a kawo zamiya. Su ne wanda ke fara zuwa su kawo zamiya wa sarki. Da sun kawo za a kira wani batch. Ban sai da tsarin sai ke ba, misali a ce akwai abin ana shi ne irin koko sirili ne koko a ban sai da suke abin ba, amma dai hakiman karaga su ake fara kira.
hakiman Na.
In suka zo suka tafi, sannan za a kira hakiman da suke wurin batch by batch su zo su yi wannan zamiyar ake kawo. To kaga an ma sarki, hakimi shi ma in ya tafi gidan shi inda yake sauka, shi ma akwai in bayan shi magaddai. Daga inda aka zo inda aka san hakimi zai sauka, za a tsaya, hakimi zai gaba zuwa ƙofar gidan shi, shi ma daga nan su je su kai mai jahi, su kai mai zamiya, shi ma an gama da shi. To shi ne aka samu asalin irin wannan abu. In aka zo ga takar ango, shi ma ango zai tsaya daga ƙofar gidansu, shi ma mabiyan shi wanda suka raka shi su ma su kai mai wannan zamiya. A ban kwana, ango ya godiya, ya sauka, ya shiga gida.
Masha Allah. Masha Allah. Wannan tattaunawa yau duk wanda bai ma san me ake ce masarauta ba zai ina iya cewa zan
A ni ma ban sani ba, ni ma kaɗan ne daga cikin
Eh, ai kusan dai duk wani bayani da kake kana watse shi yadda shi mai kallo zai ji daɗin wannan hira.
Saboda in wani jinin iya zai kai Shashiri ya yi kuskure, Shashiri kaza ya bai faɗi kaza, Shashiri kaza, to daman shi ilimi kogi ne.
Eh, tabbas.
Yadda ilimi yake, kila na ɗan ebo ni ne wani wuri ne na faɗi, kuma kila na yi kuskure a bisa ƙarancin ilimin ita sarauta.
Haka ne.
Kaji.
Duk da shi basarake ba a ce mai muna gab da lokaci, amma a mana afuwa.
Ba ku.
Muna gab da lokaci, amma cikin points ɗin da kai making akwai maganar da kai ta cewa al'adar mu tana tahiya da Addinin.
addini. Kwarai kuwa.
To muna so ka ɗan yi mana ɗan takaitaccen tsokaci akan bayani kuma akan wannan al'ada ta Bahaushe wadda muke da
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan magana da kai, wadda ita ce ya zo kamar shine kamar run off kenan ko?
In Allah ya
Yawwa, to a maganar zan yi ita ce kan shiganmu, ma'ana suturar da muke sawa. Suturar da muke sawa tana da matuƙar muhimmanci ga addininmu, ga al'adarmu da kuma ita sarautar da muke magana kanta. Kamar da na gaya cewa in zaka je gidan sarki yanzu, zaka shiga ka gaida sarki misali, an baka dama, baka zuwa da kirejijin ko da wata armless ka ce za ka je gidan sarki.
Ba zai yiwu ba.
Kaga ba zai yiwu ba. Sai ka shiga ta kamala, aƙalla ka sa kaftani da hula ka shiga wurin sarki.
Na.
Ko da ba ka sa babbar riga ba.
Na.
Amma a karance dai sai ka sa kaftanin nan da hula ka shiga wurin sarki.
Na.
To kuma alhamdulillah an kawo abubuwa na ci gaba kala kala ɓangaren sarauta ake sawa a jiki, kaga sun yi ma'ana, sun yi making sense. Misali kamar ɗinkin babbar riga da ake yi, za ga an yi saƙi kala kala, manyan riguna kala kala da falmara. Za ga cewa yanzu akwai 'yan uwa da abokan arziki suna nan suna ta mobilizing, suna ta tallaka talla. Akwai wani kamfanin da na gani, wani matashi yana ɗaya daga cikin matasa cikin Katsina, yana sana'an nan ta falmara. Abin very interesting, wallahi na ji daɗi da na ga cewa matashi kuma mai ilimin addini, mai ilimin boko, ya tsaya ya duba cewa sirrin nan tana da amfani. Kuma riganmu, al'adarmu bai yadda ta ba. Saboda al'ada falmara tana ɗaya daga cikin al'adarmu ta Hausawa ta gidan sarauta. Kamar da na gaya cewa addinin mu yana tafiya da al'ada.
Al'ada.
To haka suturar mu ma akwai da me suna kamfanin shi na ga yana sawa a social media ina gani saboda Monarchs, eh, thank you, Monarchs Club. Saboda ka san yanzu social media ita ce mafi the most simplest way da za ka isar da sako da kake so ka isar da shi. Idan tallace ko wani bayani ne ko ta nasiha ce ko ta abin nan, ta wannan social media din ta nan za ka isar da saƙon da kake so ka isar da shi. To haka in kasuwan masu ma sun gane ta nan ce ake samun hanya mafi sauƙi da za ka isar da abin da kake saidawa. Za ga mata ma suna yi, wata za ga tana catering, wata tana baking, wata tana mai sauransu. To da yawa shi ma sai na ga ya ɗauko wannan hanyar shi ma. Ya ɗauko yana sai da palmaras, ban sani ba shi ke design ɗin ko kai waki ana musu, at least dai ya dai samu abin yi, akalla bai jira gwamnati ta mai wani abu ba.
Eh, kuma yanzu a iya cewa yanzu dai daga shirin nan naka Shashiri, ba ango ba, ba kuma ba saraki ba, kowaye zai yi shi kuma zai je wuri na alfarma.
Ƙwarai kuwa.
Kuma daga cikin wankan ka ga falmara nan mun gani ta tada Tabbas ta fito ta tada wanka.
Ƙwarai kuwa, ga falmara ta fito. Ta faɗi.
Kusan yanzu a iya cewa ma abun yanzu a arewa, ango in ya kai ango ya sa falmaran nan.
Tabbas na ga wannan abu. Abun ni ma ban mamaki. Zaka to yanzu kaga maganar sarauta ma, kaga maganar addini nake magana da al'ada take tafiya.
Ta tafi da al'ada.
Ta tafi. Yanzu dai ango ko bai da alaka da sarauta ko babu ko gidansu ba rawani. Amma za ka cewa in za a mai biki ko zai aure, za ka ɗauko falmaran nan ya saka a jikin shi. Kuma sai ga falmaran nan ila ko da ba farar shadda ba, ko da tsanwar shadda ya sa, amma da ya sa falmaran nan sai ka ga shi.
sai ka Tabbas.
To falmara tana da amfani, tana matuƙar amfani, tana gyara wanka. Shi sa na ga shi wannan matashi da nake gaya muku ya yi ƙoƙari da ya asasa wannan sana'a ta falmara, yana tallata ta ko ina, tana shiga wurare daban-daban. Allah ya ba mu sa'a baki ɗaya.
Amin ya rabbi. To Shashiri, sai a yi mu masu kallon mu ban kwana.
To yan uwa da abokan arziki masu kallon mu, ina muku ban kwana, ina mana fatan alkhairi halin da muke ciki a wannan ƙasa da duniya baki ɗaya ma, saboda abin ya wuce ma ƙasa baki ɗaya, ya kai duniya baki ɗaya. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, ya sa kuma mu kuma wurin Ubangijin mu lafiya. Abin da ke faruwa a sassa ƙasashe daban-daban da nan gida da Katsina da Kaduna da Birnin Gwari da Sokoto da Zamfara, Ubangiji Allah ya takaita mana wannan al'amari.
Amin.
Masu hannu a ciki Allah ya nuna mana su, kuma Allah ya bayyana mana su, Allah kuma shi ya san yadda zai da su. Allah mun baka dama ka yadda zaka yi da su. Wanda kuma ba su da hannu a ciki, kuma wanda suke da wanda abin ya faru da su, ma'ana an kai aka kidnapping ɗinsu ko kuma aka yi wani abu na robbery ko wani abu ne wanda ya shafi abin sha'anin tsaro dai, Ubangiji Allah ya fitar da su, Allah kuma ya sa a wanye lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a nan ne muka kawo ƙarshen shirin namu na yau na sarauta da al'adu wanda take tafiya hand in hand. Duka wani bayani da za ku ji kun ji shi a bakin babban bakon namu Shashirin Dambo. A kar ku manta Shashirin Dambo ya yi magana Monarchs Closet, kuna iya cikin handle na on Instagram. Monarchs Closet yana dealing da kayan sarauta da al'adu da duk wani abin da ya kamata na hawa da na sakawa na fiddo sarauta da anguna. Kasance tare da mu a episode ɗinmu na gaban Allah ya kai mu next week da ranar Sunday na misalin ƙarfe 9 a kowane sati. Mun gode ƙwarai da gaske.